Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
To na rubuta wata littafi mai suna Haɗewar Tunani, kuma akan yadda tunaninmu yake a haɗe da komai a rayuwanmu ne. Ka gane, tunaninmu suna zama magana, kuma maganarmu sai ta zama halayenmu, kuma tunaninmu da maganarmu su zama yanayin aikace-aikacenmu. Saboda haka gaskiya muna buƙatar mu gano cewa dukan zumuncinmu, manufanmu akan rayuwa, zumuncinmu da Allah, komai yakan fara daga cikin tunanin rayuwanmu ne. Kuma mutane da yawa suna tunanin cewa ba za su iya yin komai akan abin da suke tunani ba, amma wani matukan ƙarya ne. Za mu iya zaɓen abin da muke so mu yi tunani. Kuma ya kamata mu koyi maganar Allah kuma mu koyi yin tunani bisa ga maganar Allah. Ina yawan gaya wa mutane, idan kana son rayuwar da Allah yake so ka samu, to lallai ne ka koyi yin tunani yadda Allah ke yi. Kuma haka wannan ƙarfafawa ne cewa za ka iya samun rayuwar da kake so. Wannan ɗaya daga cikin babi na littafin ne. Asali shine babi na farko. Za ka iya samun rayuwar da kullum kake so. Kuma yadda za ka iya yin haka shine ta wurin canza yadda kake kallon rayuwa, yadda kake tunani akan rayuwa. Ka gane, yawancin lokatai muna jin kamar cewa ba za mu iya yin komai akan rayuwa ba, kuma ba za mu iya kullum mu yi komai akan al'amuran cikin rayuwarmu ba. Amma za mu iya yin wani abu akan yadda muke yanke shawara da kallon rayuwarmu. Saboda haka ina so ka fara ganin abubuwa masu kyau na cikin rayuwarka da dama wanda Allah ya baka. Ka gane, asali ina ƙaunar wannan batu akan yin tunani na kaina da nake so sa'an da na yi tunanin da nake so in yi da gaske, cewa hakika suna shafan sakamakon rayuwata. Ban sani game da kai ba, amma ina tunani ina kamar yawancin mutane, ina so in samu wani gwargwadon ikon gudanar da rayuwa na kaina. Ba na so in ji kamar ni wanda aka azabtar ne a kowane abu da ya faru, kuma wannan da karfafawa gare ni saboda ina jin kamar cewa zan iya sa hannu a yadda sakamakon zai kasance idan zan yi tunani yadda Allah yake so in yi. Haka kawai ina so in ƙarfafa ku a yau cewa za ku iya yin tunani mafi kyau, watakila fiye da yadda kake yi a da. Zan iya yin daidai hakan. Kuma ina so kawai in ƙarfafa ka cewa littafi mai tsarki ce yadda mutum yake tunani a zuciyarsa, haka yake. Ko ni fasaran ya ce yadda mutum yake tunani a zuciyarsa, haka yake zama. Wannan ƙarin magana 23 aya 7 ne. Kuma haka gaskiya abin da nake faɗa kullum shine wurin da hankalinka ya je mutum zai bi, rayuwarka zai bi da inda tunaninka ya bi. Idan kana yawan banzan tunani, to kana iya samun wani banzan rayuwa. Amma idan ka ba da gaskiya, ka yi jiran fata, kuma ka yi yawan tunani masu kyau, to kana sa kanka a gurbi inda abubuwa masu kyau za su fi faruwa da kai a maimakon wanda zai faru idan kana ta tunanin banza-banzan abubuwa ne. Saboda haka duba tunaninka, kuma idan suna buƙatar ingantuwa, sai ka fara roƙon Allah ya taimake ka domin ka yi tunanin abubuwa masu kyau fiye da waɗanda ka taɓa yi a lokacin baya. Allah ya albarkace ka. Yanzu matar cikin Markus 5 kuma fa, wanda ta kasance da abin da littafi mai tsarki ke kira yoyon jini, wannan na nufin cewa tana yoyon jini, kuma ta kashe dukan abin da take da shi a kan likitoci, kuma ba ta samu sauƙi ba ko kaɗan. Yanzu ina tunanin wannan zai kasance da rashin ƙarfafuwa sosai. Amma ta ji labarin Yesu. Kuma mai yiwuwa wani ne ya kawo ka a daren nan kuma yanzu ne kake jin labarin Yesu. Ko mai yiwuwa ba da saninka ba ka ci karo da wannan shirin a talbijin naka, kuma yanzu ne kake jin labarin Yesu. Ta ji cewa Yesu yana unguwansu, kuma littafi mai tsarki ce ta nace zuwa cikin babban taron mutanen da suke kewaye da shi. Har numfashin Yesu ya kusan shaƙewa saboda yawan mutane, ta yaya wannan matar za ta same shi? Ta ki ba da gari. Kuma ina ƙaunar abin da littafi mai tsarki mai ƙarin haske ya ce ta ringa gaya wa kanta. Idan kawai zan iya taɓa kalmasan tufafinsa, na tabbata zan warke. Idan kawai zan iya taɓa kalmasan tufafinsa, na tabbata zan warke. Yanzu warkaswanta na zahiri ne, amma kuma akwai warkaswa na yanayin ji da warkaswan ruhaniya da warkaswa na hankali, warkaswa na zumunci.
Ina nufin babu inda muke raunana wanda Allah ba zai iya warkas da mu ba. Kuma yayin da muke magana akan warkaswa, ina son ɗauki ɗan lokaci in yi wannan yanzu. Ɗazu a lokacin sujada na ji cewa Allah yana so ya warkas da mutane a daren yau wanda suke da ciwon kai mai ta gefe ɗaya. Saboda haka na yi tsammani na manta, amma yanzu na san ban manta ba. Ina tsammani Allah yana so in jira domin masu kallo a TV masu kasance ciki ne. Saboda haka idan kana shan wahala da ciwon kai mai ta gefe ɗaya, ina so ka tashi tsaye kuma zan yi maka addu'a a daren yau. Haba, idan kana da matsala da ciwon kai mai ta gefe ɗaya, yayi kyau. Da kuma dukan ku mutanen talabijin, na kalubalance ku da ku ba da gaskiya. Ka ce, to na sha kowane irin magani, na yi komai da zan iya tunani, ina nufin na yi komai, babu wanda zai taimake ni. To, zan gaya maka, sa'an da komai ya kasa, Yesu yana iya yiwuwa, kuma mai yiwuwa an yi maka addu'a sau 1000, amma zan ƙara yi maka addu'a. Amin. Kuma za mu ɗau ƙalubale mu ba da gaskiya tare cewa za ka iya warkewa. Kuma mai yiwuwa cikin daren nan ma akwai mutane a nan yanzu da ciwon kai mai ta gefe ɗaya. Na sani saboda na yi shi har shekara 10. Sa'an da kake da shi za ka koyi yadda kawai za ka ringa aiki da shi. Kuma kawai ka saba da ciwon ta ɗayan ɓarin kanka idan a wurin kake jin shi. Haka za mu gaskanta Allah. Ko, Uba, na gode maka a daren nan da har wa yau kai ne mai warkaswanmu. Yesu, ba zunubanmu kawai ka ɗauka ba, amma ka ɗauki ciwonmu. Kuma mai yiwuwa wasu mutane ba su ma saba da irin wannan abin ba, ba su ma saba da wani yana yi masu addu'a domin su warke ba. Amma a cikin sunanka Yesu mun karɓi izini akan ciwon kai, ciwon kai mai ta gefe ɗaya. Kuma ina addu'a zafin ya bar jikin mutane a yanzu, kuma cewa ba za su ƙara shan wahala da wannan ciwon kai mai ta gefe ɗaya ɗin ba cikin sunan Yesu. Amin. Ku warke. Amin. Da kyau. Yanzu abin kawai da sauƙi, kuma abin da muke so ka yi shine ka rubuto mana ƙanƙanin wasika ko aiko mana saƙo ka ce, na karɓi warkaswa na, hankali na tashe sosai, da ƙyar nake kama kaina, kuma tabbata ka gaya wa wani ma. Amin. Kuma nan gaba idan ka taba ƙara fara jin alamar ciwon kai kuma, kawai ka ce, na ba da gaskiya Allah yana aiki a jikina yanzu. Amin. Tuna wasu lokatai yakan ɗauki ɗan ƙanƙanin lokaci haka al'ajibai suke zuwa, warkaswa yana ɗaukan lokaci, kada ban gaskiyar ku ta ƙarayya. Babu abin da zai gagara a wurin Allah. Babu abin da zai gagara a wurin Allah. Yahaya 11 aya 40 yana ɗaya daga cikin nasosi da na fi so. Shi ne sa'an da Yesu yake so ya tada Liyazaru daga matattu. Yahaya 11 aya 40 ya ce, ku ba da gaskiya kaɗai, za ka ga darajan Allah. Yaya sauƙin abin, ka ba da gaskiya kaɗai, za ka ga darajan Allah. Za ka gaskata wani abu mai yiwuwa kuwa ya zama domin Allah ya taimake ka. Amin. Da kyau, ka ɗaga matsayin zatonka. Ka fara zaton ƙari daga Allah fiye da abin da ka taɓa samu a da. To idan na samu saɓawan alkawari fa? To, Littafi Mai Tsarki ya ce, a cikina ba za ku taɓa samun saɓawan alkawari ko shan kunya ba. Yanzu, bari in yi bayani, baya nufin cewa za ka samu kowane abu da kake so kullum. Haka mai yiwuwa a samu wani cikas na ɗan lokaci, amma daga ƙarshe za ka dubi baya ka ce, ka san me, Allah ya sa abin da yake yi tun daga farko. Ina nufin na samu matsanancin lokatai a rayuwata da yawa da yawa da yawa, amma hakika ba zan iya tsayawa a nan cikin daren yau in ce ina jin ko ɗan saɓawan alkawari akan bautawa Allah a shekaru 40 na rayuwata da suka wuce ba. Amin. Ko da yaya ƙalubalen yake, har wa yau shi ne dama mafi kyau da muka samu. Amin. Irmiya 29 aya 11 ya ce, na san tunani da shirin da nake da shi domin ku, na nagarta kuma ba na mugunta ba, domin in ba ku bege a sakamakonku na ƙarshe. Ko ba shi da kyau ne kowa ya ce Allah yana da kyakkyawar shiri domina? Yanzu a cikin Karin Magana 15 aya 15, Littafi Mai Tsarki ce tunani masu tada hankali da tsoron miyagun abubuwa sun sa dukan kwanakinmu a cikin baƙin ciki. Tunani masu tada hankali da tsoron miyagun abubuwa sun zama da kwanakin masu matattun zuciya da raunanun miyagun kwanaki. Menene tsoron miyagun abubuwa? Ban san menene shi ba sai da lallai Allah ya koya mani, saboda dukan abubuwa marasa kyau da suka faru da ni a rayuwata. Sa'an da nake matashiyar mace, ban iya tuna kasancewa cikin murna ba.
Wannan da matuƙar baƙin ciki. Bai taɓa yiwuwa in yi yaranta ba. An sace mani yaranta na ta wurin cin zarafi da tsoro da shaye-shayen giya. Da duka abubuwan da zaka fuskanta sa'an da kake zama a gida tare da wani wanda ba shi da amfani. Kuma raunanin mutane suna raunana mutane. Wannan bai zama hujja ga mahaifina ba, amma shi ma ya kasance cikin rikici sosai. Haka akalla dai daga ƙarshe na gano cewa tsanansa ba zai taimake ni ko shi ba. Amma saboda waɗannan shekaru na fuskantar abubuwa marasa kyau, har na zo ina zaton fuskantar wani abu mara kyau. Akwai wani a gidan nan da ya san abin da nake magana a kai. Kana da abubuwa da yawa da suka faru, saɓawan alkawari da yawa, bala'i da yawa, labarai mara daɗi da yawa wanda kawai irin cike da tsoro kana jiran abu na gaba wanda zai faru. Rana ɗaya da nake duba cikin madubi, ina shafe-shafe na, ina tace saman kaina, kuma ina jin kamar wani matsi a sararina. Ka gane abubuwa da yawa da muka yarda da su a yawancin rayuwarmu. Sa'an da muka samu tafiya tare da Allah kuma Ruhu Mai Tsarki na aiki a rayuwarmu, za mu fara lura da abubuwa kuma da shakkan abubuwa da kawai muke yarda da su a da. Kuma na kasance da wannan yanayin ji har tsawon lokacin da na iya tunawa, amma ban taɓa ko sau ɗaya in tambayi Allah menene shi ba. Kuma wannan safiyar da gaske na kasance kamar cikin takaici da shi, kuma na ce, Allah, menene wannan? Kuma na ji a cikin ruhu na tsoron miyagun abubuwa, amma ban san menene wannan ba. Kuma sa'an nan saboda Allah Allah ne. Ba da daɗewa ba bayan hakan sai babu shiri na haɗu da Karin Magana 15 aya 15. Dukan kwanakinka sun zama da baƙin ciki saboda tunani masu tada hankali da tsoron miyagun abubuwa. Kuma na zo na gano cewa wannan tsoron miyagun abubuwan asali bege ne cewa wani abu mara kyau zai faru. Abin kamar fata ne cewa wani mugun abu zai faru. Kuma haka na kasance da yawan waɗannan wanda har ina tsoron gaskanta cewa da gaske wani abu mai kyau, saboda ina tunanin kawai zan sake samun sabawan alkawari kuma, amma zan iya ko fitowa in gwada hanyar Allah ko cikin sabawan alkawari. Haka ina gaya maka a daren yau, ka ɗau ƙalubale ka ba da gaskiya cewa babu komai a rayuwarka da Allah ba zai iya canzawa ba. Ba zai aikata shi nan take ba, ina nufin mai yiwuwa abin zai kasance da girma idan ya aikata. Amma na zo nan in yi wa'azin bishara ba domin in ba ku tatsuniya ba. Kuma na gaskanta gaskiyan shine cewa idan ka manne wa Yesu, rana ɗaya mara daɗi tare da shi zai fi rana mafi daɗi da ka taɓa samu a rayuwarka idan babu shi. Saboda ko da menene baka da shi zaka same shi, kuma ko da menene kake fuskanta ba lallai ne ka fuskance shi kai kaɗai ba. Haka kuma har yanzu shine abu mafi kyau da muke da shi yanzu. Ga abin da ya sa naciya yake da muhimmanci a zaton abu mai kyau. Bege ba lallai ne sai ka jira kafin ka ji shi ba, kana iya yanke shawaran kasancewa cike da bege. Kullum yanzu ina cewa wani abu mai kyau zai faru da ni yau, kuma wani abu mai kyau zai faru ta dalilina a yau. Kowace rana ina cewa wani abu mai kyau zai faru da ni yau. Kuma ka gane na yi zaton samun kallon da na samu kamar. Kuma a'a, ba zan bari wannan kawai ya bi kanka ba. Kowace rana ya kamata ka ce, ina fatan wani abu mai kyau zai faru da ni yau. Me yasa? Saboda Allah yana da kirki, ba saboda kana da kirki ba, saboda Allah yana da kirki. Amma kada ka tsaya a wurin kuma ka ce, ina zaton wani abu mai kyau zai faru ta dalili na yau. Saboda ba kawai ina so in samu albarka ne ba, ina so in zama albarka ga wasu mutane. Saboda na gano bayaswa ya fi karɓa albarka. Ishaya 30 aya 18, ɗaya daga cikin nasosi masu santi ne a Littafi Mai Tsarki. Yanzu ka shirya domin wannan, kana so ka ba da hankali ga wannan, kuma ganin haka Ubangiji da naciya ya jira. Zato, duba da nema domin zama alheri gare ka, wanda yake nufin kasancewa da kirki gare ka. Allah yana jira domin yi maka kirki. Yanzu saurara, saboda haka ya ɗaga kansa Domin ya yi maka rahama, ya kuma nuna maka so cikin ƙauna. Gama Ubangiji Allah mai adalci ne shi. Masu albarka, murna, sa'a kuma waɗanda ake ƙishi ne dukan waɗanda da naciya suka jira shi, waɗanda suka yi zato da duba da nemansa, domin nasararsa, alfarmarsa, ƙaunarsa, salamarsa, murnarsa da kuma zumuncinsa mara kwatanci mara yankewa. Haka a nan idan zan iya zamar da wannan mai sauƙi gare ka, Allah yana jira duba nema ya samu wani mutumin da zai yi wa kirki. Kuma zai iya yiwuwa waɗanda ke duba da nema da zaton shi kaɗai domin ya yi masu kirki. Haka idan da ni ne kai zan tashi kowace safe in ce gani nan. Ban cancanci wannan ba Allah, amma ina zaton wani abu mai kyau zai faru da ni yau. Wani abu daban da zan so in faɗa shine ina zaton labari mai daɗi. Ban san game da kai ba, amma kawai na gaji da labaru marasa daɗi. Ina ƙaunar idan na gan saƙon waya idan wani ya ce ina da labari mai daɗi, ko idan wani ya kira ni ya ce ina da labari mai daɗi. Muna bukatan yaɗa abubuwa masu kyau ga mutane, kuma muna bukatan neman labaru masu daɗi daga wurin Allah kullum. Barka albishirinki mama, yarki za ta samu A a wancan ajin da ta faɗi shekaran baya. Barka albishirinki, Henry bai fita ya sha giya a daren Juma'a ba. Haƙuri idan sunanka Henry ne. Labari mai daɗi, kuɗin gas na ya sauka. Labari mai daɗi, na samu tikitin rage 20% a kan wannan kuma ban ma sani akwai ragi ba. Muna bukatan ba da muhimmanci ga abubuwa masu kyau. Zabura 27 aya 13 da 14. Dauda ya ce, Me wasali me wasali zai faru da ni idan da ban ba da gaskiya cewa zan ga alherin Ubangiji a ƙasar masu rai ba. Ka san me yasa nake son wannan? Bai ce sa'an da na mutu na je samaniya ba. Ina zaton abubuwa masu kyau a can, kuma zahiri ina marmarin zuwa wurin. Ina tunanin zai kasance wuri ne mai ban mamaki, zan yi farin ciki a kawas da jikina. Kitse ba shi da daraja a samaniya. I, amin. Muna magana akan yin rayuwar da ta sabunta. Kuma lallai yin rayuwar da ta sabunta yakan zama bayan an sabunta tunani ne. Idan kana so ka samu abin da Allah ke so ka samu, lallai ne ka koyi yin tunani yadda Allah ke yi. Amin. Kuma ka gane ina da koyaswa da yawa akan hankali saboda babu ɓangare da muka fi samu matsala kamar hankalinmu. Amin. Haka da farko lallai ne ka koyi cewa za ka iya yin tunani na kanka. Kuma ya kamata ka koyi yadda za ka gane sa'an da baka yin tunani da ya dace da yadda za ka kawar da wannan sai ka zaɓi abu mafi kyau. Amma waɗannan duka darussa ne wanda ba ni da lokacin taɓa su a daren nan. Idan baka san komai akan irin waɗannan abubuwan ba, ina mai shawara ka samu littafi na na filin yaƙi na zuciya. Yana shimfiɗa ginshiki mai kyau akan waɗannan abubuwa. Maganan gaskiya, mun samu wata likita ta ce mana a daren yau. Bata gaya mana ba, ta gaya ma Mike, ta ce a aikina na kiwon lafiya ita MD ce. Ta ce ɗaya daga cikin abubuwan da nake uwartawa a rubuce filin yaƙi na zuciya ne. Na yi tunani wannan ya yi kyau sosai. Matsaloli nawa muke samu saboda ba mu yi tunanin da ya dace ba. Amin. Bari in gaya maka wani abu, zan iya ba wa kaina wani mummunan ciwon kai kuma baya daɗewa sosai kawai idan na yarda hankali na ya cika da damuwa da tarkace da tsoro. Amin. Babu shakka kana da sane da wannan Roma Sura 12 aya 2. Kada ku bi wannan duniyan, amma ku sabunta kanku canzuwa ta wurin sabunta tunaninku. Haka, Sabuntawa baya faruwa idan ba tare da sabunta tunani ba. Idan wannan duka sababbin abubuwa ne gare ka, kuma kana irin kamar, kai ban taɓa jin wannan ba ko ban sa abin tunani akan wannan ba, kawai ka fara ba da hankali akan abin da kake tunani. Yi tunani akan abin da kake tunani akai. Kuma idan ka kasance da rashin ƙarfafuwa, yi tunani akan abin da kake tunani akai. Sa'an da kake so ka je ka tuge kan wani, yi tunani akan abin da kake tunani akai. Amin. Karin Magana 23 aya 7 ya ce yadda mutum ke tunani a zuciyarsa haka yake. Ina son cewa inda hankali ya je mutum zai bi. Idan kana tunanin banza da kwaɗayi na tsawon lokaci, zaka je ka samu. Hankalinka ya jima da tafiya shagon ƙanƙaran madara, kuma jikinka zai iso wajen. Ina nufin haka ne? Abin mamaki ne gare ni idan wani zai iya cewa cakuleti ko ƙanƙaran madara, kuma kawai sai ka ce ba zan iya ba. Roma Sura 8 aya 6 nasi ne mai girman gaske, ya ce hankali na jiki ma'ana ne da shawara ba tare da Ruhu Mai Tsarki ba, kuma yana yaɗa mutuwa. Haka mai yiwuwa in dubi kaina, mai yiwuwa na dubi kaina shekaru 40 da suka wuce da matsalolin da na samu, rikicin da hankali na ya kasance ciki, yadda na ji a jiki, kuɗaɗenmu, iyalina, ƙarfina, kuma na tabbata ya kasance mani da wuya wurin duban dukan waɗannan da tunani akan dukan waɗannan, kuma in yi tunani cewa wannan duka zai kasance ya canzu gaba ɗaya. Ka san me yasa? Saboda idan muka yi tunani da hankalin jiki, to muna tunani bisa ga ma'ana da shawara. Shawaran bai yi ba a ce Allah zai ƙara yin amfani da wanda ya yi musun Kristi sau uku. Kuma ina ƙaunar Bartimaeus, ya ji Yesu yana wucewa sai ya yi kira, "Yesu, kai ɗan Dauda, ka yi mani rahama." Kuma ka san me littafi mai ƙarin haske ce? Yanzu wasali. Yanzu haka muke. Na yi koyaswa akan wannan nasi ban san ko sau nawa ba. Na yi koyaswa kan shi mako 3 da suka wuce. Na karanta nasin ban san ko sau nawa ba, kuma a makon jiya ne kaɗai na gan wannan kalma yanzu. Kada ka taɓa tunanin cewa littafi mai tsarki zai tsufa ko babu komai nan ciki, domin kawai ka ja masa laya a ƙarƙashin wannan baya nufin cewa ka gani duka. Sai suka yi ƙoƙarin sa shi ya yi shiru. Ka yi shiru, yi shiru, bi da hankali. Kuma littafi mai tsarki ce ya ci gaba da ƙara kira, "Yesu, kai ɗan Dauda, ka yi mani rahama yanzu." Haka ina amfani da wannan yanzu. Dauda ya yi addu'a cikin Zabura, "Ubangiji, aiko da wadata yanzu." Kana so Allah ya taimake ka nan da shekara 5 ko yanzu? Kuma na yi tunani yawancinmu ba za mu ma ji yin tunani hakan daidai ne ba. To ba zan iya matsawa Allah ya yi hakan yanzu ba. To ba matsawa nake yi ba, amma zan roƙa. Yanzu fa, yanzu zai yi kyau. Nawa cikin ku suke tunanin yau yana da kyau? To, nakan yi tunanin wasu lokatai cewa kawai mu ba mu kamar. Ban sani ba, ka gane, muna tunanin bege shi ne. To ina bege mai yiwuwa wata rana. Ah, mai yiwuwa. A'a, ka yi mani rahama yanzu. Ka warkas da ni yanzu. In baka same shi yau ba, ka ƙara tashi gobe. Yanzu. Wannan shafaffen kalma ne. Hankali na jiki shine ma'ana da shawara ba tare da Ruhu Mai Tsarki ba. Ka san cewa wannan ne wurin da yawancin mutane ke zama?
Ko da yake an sake haifar mutane kuma suna ƙaunar Allah kuma suna zuwa majami'a, na yi rayuwa a wannan gurbin tunani da shawara ban san ko na shekaru nawa ba. Na samu hankalin Kristi amma ba na amfani da shi, ina tafiya a cikin hankali na jiki. Amma Roma Sura 8:6 ma ya ce, amma hankali na ruhu rai ne da salama.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.